Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzi. Ta ɗau minti 10 a zaune a wajen, zuciyar tana da farfasa, tunanin makomarta kawai take yi. Shin idan ta mutu a wannan halin, me za ta ce wa mahaliccinta? Zina? Menene illar zinar a nan gaba? Wani labari za ta ba wa mijin da za ta aura idan ya same ta ba a cikakkiyar 'ya mace ba? Wace amsa gare ta da za ta sanar masa na ainihin abin da ya jawo hakan? Numfasawa ta yi cikin tunani, hawaye na gudu a fuskarta, bata ma san cewar Iro ya zo gare ta ba yana kiran sunanta. Faɗi yake, "Hajiya." Bubbuga gefen kujerar yayi, sannan ta yi firgigit ta juyo gare shi tana kallon sa ba tare ta ce masa komai ba. Sosai ta bawa Iro tausayi, duk da bai san dalilin da yasa ya ganta cikin wannan halin ba. Ya ce, "Dama baƙo ne kika yi a waje tun ɗazu, ya zo ya ce a sanar miki. Wai sunansa Abdulrahman, ya kira wayarki amma baki ɗaga ba." Hannu ta sa ta share hawayen, ta yi shiru tana tunanin inda ta san mai suna Abdulrahman. Ta kasa tunawa saboda yanayin da take ciki. Zuciyarta na ayyana mata kawai ta ce masa ya je ya dawo kawai. Wata zuciyar kuma na bata shawara ta ce ya shigo ta ga kowane ne, tunda bata san daga ina yake ba. Samun kanta ta yi da cewa Iro, "Je ka shigo da shi nan, idan ka kawo shi sai ka shiga ka ce wa Safiya ta kawo min lemo da ruwa." To ranki ya daɗe. Ya miƙe cikin sauri, ita kuma ta mai da kanta gefe cikin sauri ta gyara fuskarta da hannunta gudun kada wanda ya zo ya fahimci halin da take ciki, duk da bata san ko wane ne ba. Tunani kawai take yi, ita ba ta da ko aboki namiji, sannan ba ta da wani saurayi da zai zo wajenta kuma har gida, to wane ne wannan? Bata karasa tambayar kanta ba, ganin wanda ya nufo inda take shi da Iro ya sa ta miƙe tsaye zumbur kamar wadda aka tsikara. Rikide mata yake yi yana juye mata wani mutum wanda siffarsa ta yi daidai da ta wanda ke tahowa gare ta. Jiri ne ta ji yana neman ɗibarta, saura kaɗan ta faɗi ƙasa. Nuna shi take yi da yatsa tana shirin furta masa me ya kawo shi wajenta, sai kuma ta ga wanda take tunanin ba shi ba ne, wannan Abdul ɗin da ta haɗu da shi ne a asibiti. Zama ta yi jagaba kan kujera ta dafe kanta, zuciyarta na ci gaba da yi mata lugude. Nan da nan ta ji wani abu na yi mata yawo a jiki mai zafin gaske. Me yake shirin faruwa da ni ne? Me ke damuna haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta furta a zuciyarta ba tare ta dago ba. Sallamar sa ta katse ta daga wannan halin da ta tsinci kanta. Sannan ya ce, "Barka da yammaci kanwata, ni na biyo ki tunda ko cigiya ta baki sa an yi ba. Na saurara a gidajen rediyo in ji an ce ana cigiya ta daga kanwata, amma shiru." Ya karasa maganar da janyo ɗaya daga cikin kujerun wajen ya zauna. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta ɗago fuskarta ba tare ta haɗa ido da shi ba, ta ƙaƙalo murmushin da kana gani ka san in ya fuskarta yake. "Barka da zuwa yaya Abdul, ni na yi fushi da kai, kai da nake ta sa idon ganin ka." Murmushi ya yi, sannan cikin muryarsa mai cike da kamala ya ce, "To ai gara ni na neme ki tunda na kira wayar ki kwanakin baya amma baki ɗaga ba. Kuma baki biyo miss call ɗin nawa ba sai yau. Ɗazu ina hanyar zuwa nan ne naga kiranki sai ban ɗaga ba, tunda ina hanya zan zo duba jikin naki. To ya jikin naki yanzu?" Ya ƙarshe maganar da jefo mata wannan tambayar. Shiru tai tana sauraron muryarsa da ke yi mata amsa kuwa a kunnenta, wanda duk lokacin da zai yi magana sai gabanta ya faɗi. Ta yaya za ta kasa gaskata zatanta ga cewa Abdul shine wanda ko mutuwa ta yi ta farka ya yi magana za ta gane shi ne? Ƙuri ta yi da ido tana kallonsa, shi ko mamaki ne ya lulluɓe shi yadda take kallonsa har ya sa ya tsargu ya kalli jikinsa ya ga mai take kallo haka, amma bai ga komai ba, sai kawai ya hora mata iska a idanunta. Hakan ya sa ta limshe idanuwanta haɗi da sauke sassan ajiyar zuciya. Wani zugi ta ji a cikin zuciyarta wanda ya sa ta ji tsohon mikin ciwon da ke zuciyarta na ƙoƙarin famuwa a sanadiyar muryar wanda ke gabanta. Idanunta ne suka cicciko da hawaye amma ba su zubo ba. Tana ƙoƙarin mai da hawayen, ta cije baki kaɗan sannan ta bashi amsa da faɗin, "Yaya Abdul, wallahi tun bayan rabuwar mu jikin nawa ne ya ƙi daɗi, shi yasa ban neme ka ba. Ko da yake ma ban karɓi namban wayar ka ba, I'm sorry." Ta riƙe kunnuwanta tana kallon sa, idanun ta fal da hawaye. Tsintar kansa yayi da kasa daina kallonta yadda ta riƙe kunnuwanta. Dan kallon da take yi masa shi ya narkar masa da zuciya, ya saukar masa da wata irin muguwar kasala da yake jin sabon yanayi a cikin jikin nasa, yanayin da ba zai iya fasaltawa ba. Ga wani tausayin yarinyar da yake yawo a jinin jikinsa ya lallabe shi daga sama har ƙasa. Sun kai minti 10 suna kallon juna tana riƙe da kunnuwanta, ganin yadda yake kallonta ya ƙara faɗar mata da gaba. Ta tuna da wani mayan kallo da ba za ta iya mantawa da shi ba a rayuwarta. Katse shi ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Abdul, baka sha lemo ba."
Bari in zuba maka sai in sanarwa da Umma zuwanka, sai ka shiga ka gaishe ta ko?" Maimakon ya amsa, sai kawai ya kifta mata ido cikin wani salo da bai san yayi hakan ba. Ita kanta wani iri ta ji da har kunya ta kama ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. A can ɓangaren su Yaya Kamal kuwa, Afi ce ke tambayarsa da faɗin, "Yaya Kamal, wai yaushe zaka samo mana anti ne wadda zaka auro mana ita, mu rinka zuwa gidanka hutu, mu ma mu ce yayanmu yayi aure?" Ko kallonta Kamal bai yi ba. Abu da yake cin abinci kusa da Kamal ɗin ya karɓe zancen da faɗin, "Yauwa wuta, ashe ba ni kaɗai nake so Kamal ya samo matar aure ba. Har kuma kuna so ya yi aure ko ya sama muku anti?" Ta ce, "Eh Abba, muna so wallahi. Ƙawayen mu a school su yi ta cewa matar yayanmu, matar yayanmu. Muko sai dai mu yi shiru." Sosai Nawal da Afi suka bawa Abba da Momi dariya. Kau da maganar Kamal ya yi ta hanyar sako wani zancen da cewa, "Yawa Momi, ɗazu na je gidan sa Abba ɗan Maliki gaida Umma. Ta ce in gaishe ki, tana so ta zo wajen ki, wai Bilkis ce ba ta da lafiya." "Asha," Umma ta ce cikin alhini, "to ya jikin Bilkisin, in ce ko da sauƙi?" Cikin yanayi na koyin kula Kamal ya amsa da, "Eh, da sauƙi, ta warware alhamdulillah." Ya ci gaba da cin abincinsa. Momi kuwa da Abba kallon juna kawai suka yi, suka yi murmushi. Karfa idanun Afi, sai ta toshe baki ta soma dariya ƙasa ƙasa. Wani kallo Nawal take mata, "Ina jin dai ba ni kike wa dariya ba ko? Kin san na tsani wannan ɗabi'ar taki ta dariya haka ko?" "Abba ne na ga yayi wa Momi wani kallo, shine nake dariya." Gaba ɗaya wajen har da Kamal suka soma dariya. Banda Momi da ta yi wa Afnan da kuwa tana murmushi, ta ce, "Ungwana kinan, kaga ja'irar yarinya?" Girgiza kai kawai Kamal yayi, ya miƙe ya fice daga falon, hannunsa riƙe da wayarsa. Yana tafe hanyar ɓangaren sa wayar ta yi ƙara, ya duba ya ga wata namba ce babu suna. Duk da ya so gane nambar, sai kawai ya danna receive ya kara a kunnensa. Daga can ɓangaren aka soma magana da cewa, "Haba Kamal, ashe zaka ci moriyar ganga ka yada kawaranta ba tare da ka cika alkawari ba? Kai ɗin ba musulmin ƙwarai ba ne. Yau kwana nawa ina kiran ka amma baka ɗaga wayar saboda ka samu biyan buƙata ta ko? To ka sani wallahi abin da kake gudu ne zai faru, dan ina da komai a ajiye ni ma. Idan kana tunanin ka rabu da ni ne, to baka tsira ba, bana gudun dukkan abin da zai faru." Murmushi yayi mai cike da isa, kana ya ce, "Ka gama maganar taka in kashe?" "Awo, haka ma zaka ce?" Kafin ya ce wani abu, Kamal ya kashe wayar yana murmushi, ya jefa ta aljihun gaban rigarsa. Ita ko Bilkisu, ko bayan tafiyar Abdul zaune take a garden ɗin, bata shiga cikin gida ba saboda wani yanayi da take jin kanta ciki. Wani bakon yanayi ne mai wayar misaltuwa ya ziyarce ta. Haka kawai ta tsinci kanta da samun sassauci a damuwarta. Lokaci lokaci aman sautin muryarsa na yi mata yawo a kunne kamar haka. "Ina iya hango tsantsar damuwa cikin ƙwayar idonki, duk da kyakkyawar fuskarki mai ɗauke da haiba da kwarjini tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta, amma idanuwanki sun kasa ɓoye abin da ke cikinsu, musamman ƙwayar idonki da take sanar min da hakan ta hanyar hango wata matashiyar ƙwalla da ke cikinta, wanda ita bata sako ba kuma bata koma ba. Da zaki saki jikinki da ni, da na fi kowa farin ciki. Zan so a ce na kasance maganin damuwarki, duk da ban san ainihin inda matsalar taki take ba, Bilkisu." Rantsa idanuwan da ta yi, kalamansa da ya fi amfani da su ya yi nasarar samun raguwar damuwanta kashi 10 cikin 100. Ina ma a ce zai kasance silar goge bakin cikin da ke dankare a zuciyarta, ina ma a ce zai zame mata sanadiyar farin ciki kamar yadda yake faɗa. Anya za ta samu farin ciki kuwa? Ko bai ƙyale ta ba, to ba za ta fita cikin damuwa ba, kila shine zai yi silar ajalinta. Ko da a ce Kamal ya bar rayuwarta, to tabbas wannan ciwon da ya yi gyambo a cikin zuciyarta, ya yi mata rami yake fidda ruwan azaba, ba za ta taɓa warkewa ba har ƙarshen rayuwarta. Ajiyar zuciya ta sauke, ta sa hannu da sauri ta goge hawayen fuskarta. Hango Amina da ta yi tana hangowa buguzum buguzum kamar an je hota, ta tsaya a kanta cikin ɗaga murya ta ce, "Anti, wai Hajiya ta ce ki zo ki bar zaman wajen nan, ya isa haka, yamma ta yi." Kalinta Bilkis ta yi ta ce, "Wai ki Amina mahaukaciyar ina ce, har yaushe za ki yi hankali ki iya magana, har yaushe za ki daina waɗannan ɗabi'un irin na 'yan ƙauye? Dalla dubi yadda kika zo kika yi min magana sai ka ce an jefo ki." Cike da takaici take duban Amina da ke tsaye ƙiƙam, ta ci uban jan baki kamar zai yi magana a bakinta. Ga uwar ɗan da ta ci, ta ce, "Dalla dubi kayan jikinki, kullum jiya yau, ke da Safiya watan ku 6 a gidan nan, amma ko kwalliyar arziki ba ku iya ba. Dalla ɓace min da gani kafin na yi bal da ke, ballagaza kawai." Hankaɗo baki gaba Amina ta yi saboda iya cin mutunci Bilkis ta ƙare mata. Ta dubi uwar kwalliyar da ta ci, amma ta ce wai bata iya komai ba. Tsaki ta ja ta ce, ana jin tausayinta ashe da sauranta, duk da bata da lafiya sai ta yi wa mutum masifa. Amina na tafe tana ƙunƙuni, Bilkisu na biye da ita har cikin gida. Falo inda Umma take suka shiga. Tursu Bilkisu ta yi tsaye tana kallon fuskar Safiya kamar an yi barin hoda. Sai kawai ta fashe da dariya har da kyakyatawa tana nuna Safiya tana kallon Umma. Ita kuwa Umma mamakin ganin fara'ar 'yar tata ne yasa ta ji wani sanyin daɗi na lulluɓe ta.
Rabon da ta ga hakan a wajen 'yar ta har ta manta. Alhamdulillah shine abin da ta furta a zuciyarta. Sannan cikin zolaya ta harari Bilkisun ta ce, lafiyar ki kuwa? Wai daga shigowarki zaki hau dariya kamar kin ga abin dariya? Menene haka Bilkisu? Dan tsagaitawa ta yi da dariyar, sannan ta ƙaraso falon ta nemi waje ta zauna. Ta ce, Umma, yau 'yan matan gidanki kwalliya suke ji ashe. Ni ina can ina yi wa waccan yarinyar faɗa, ashe zan shigo in tarar da ƙawarta da nata. To Allah ya kyauta, ni dai na yi iya nawa. Sannan gobe idan na dawo daga makaranta zan samu lokaci in fidda muku kayan da zan baku kyauta, saura kuma in ga kun yi hauka a kansa. Umma ta ce, ai kuwa sun gode Bilkisu, wai bayan tafiyar bakon ne kuma kika zauna a can har yamma? Ina ta sa ido in ga shigowarki domin ina da tambayoyin da zan yi miki su fal ciki na dangane da yaron da ya zo, duk da dai kamalarsa da alkunyarsa ya tabbatar min daga gidan mutunci ya fito. Murmushi kawai Bilkisu ta yi haɗi da sauke gauran numfashi da niyyar amsa maganar Umma. Wayar ta ce ta yi ƙarar shigowar text, da sauri ta janyo wayar, ganin sunan wanda ya yi mata text ɗin ne, da sauri ta buɗe ta soma karantawa kamar haka. Hi Billy, ganin ki ya haddasa min son kasancewa da ke. Abu ɗaya zai sa yau ba zan ce ki zo ba, sai dan uzurin rashin lafiyar da na tabbatar da Umma ba za ta yi min ƙarya ba. Amma alamomi sun nuna kin warke tunda kike neman yi min taurin kai saboda na zo gidanku. Well, ki shirya sosai domin gobe bayan lecture zan wuce da ke gidana, a can za mu kwana. Ki taho da dukkan abin da kike buƙata. Idan ba haka ba, wallahi abin da kike ganin ba zan aikata ba, cikin 'yan sakanni zan iya aikata shi. Gabanta ne ya soma faɗuwa, kirjinta na sauka da sauri-sauri, nan da nan ta ji wani abu ya tsaya mata a ƙahon zuciya, idanuwanta suka kankance. Umma kuwa ba tare ta kalli inda Bilkisun take ba ta ci gaba da zancenta tana faɗin, Allah sarki Kamal yaron kirki, ko ya je gida lafiya oho. Kamal yaro ne mai tsananin tarbiyya da kunya, wanda sam rayuwar duniya da kuɗin mahaifinsa ba su dame shi ba, akwai girmama na gaba da shi, uwa uba kuma alkunya. Ki duba yadda yake gaishe ni cikin nutsuwa da tarbiyya. Miƙewa Bilkisu kawai ta yi ba tare ta ce bata komai ba, ta nufi ɓangaren ta, da ƙyar take ɗaga ƙafafuwanta saboda baƙin cikin da ya lulluɓe ta. Me yasa duk lokacin da za ta tsinci kanta cikin nishaɗi sai wani abu ya zo ya lulluɓe farin cikin nata da baƙin ciki? Shigar ta ɗaki ke da wuya ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Ba ta da option ɗin da ya wuce ta yi kukan. Tana tsaka da kukan ne Abdul ya kira wayarta. Da sauri kamar an tsikare ta ta ɗauki wayar, ta sa hannu ta share hawayenta, sannan cikin dasasshiyar murya ta soma magana. Hello ya Abdul. Dan jim kaɗan yayi yana sauraron muryarta har sai da ta sake kiran sunansa a karo na biyu. Sannan ya amsa mata da, Bili, ya na ji muryarki haka, jikina ya bani kuka kike yi ko? Wai shin ba za ki daina kuka ba ne ke kuwa? Ko baki yi imani da kaddarar da ta faɗa miki ba ne? Ke taki kaddarar kenan. Allah ya jarabce ki da ciwo ya gwada imaninki ya ga zaki yi haƙuri. Yanzu kuka kike yi ko? Faɗa min dan Allah, menene yasa ki kukan? Girgiza kanta ta yi tamkar yana ganin ta, ta shiga goge fuskarta da sauri. A shagwabe ta yi magana da faɗin, babu komai yaya, ni dai yanzu yaushe zaka dawo? Yace, kina so in dawo ne? Ya jeho mata tambayar yana sauke murmushi da numfashi cikin wayar. Shiru ta yi kamar ba za ta ce wani abu ba, saboda ita kanta yadda ta yi maganar ma ba ta san ta yi ba. Samun kanta ta yi da yi masa shagwaba ta ce, yaya, dama na ga yau da ka zo ba mai wata hira ba ne, sai gaisawa da Umma da kai ka wuce saboda yanayin da ka tadda ni. Ya ce, to shikenan, zan duba in gani idan ina da lokaci zan zo insha Allahu, zan yi miki surprise ƙanwata. Gida kai ta yi kamar yana ganinta, suka yi sallama ta jefar da wayar akan gado, ta dafe kanta da ya ɗau zafi, jijiyoyin kanta tamkar za su tsinke saboda yadda suke harba mata. Wani bako ya shigo rayuwarta amma ba ta jin za ta iya sakewa da shi saboda yadda zuciyarta ke gargaɗinta da shi. Sosai take fargaba da faɗuwar gaba. Duk lokacin da zai yi mata magana takan tuna da wata murya da ba za ta mantawa da ita ba. Wannan muryar ita ce ke sawa duk da take son hira da Abdul ya yi mata magana sai ta ji wani abu ya tokare mata ƙirji. A ɓangaren Abdul kuwa ana ta kiraye kiran salar magariba amma ya yi nisa cikin tunaninsa, ba shi da mafita a rayuwarsa. Ya fara wani tunani dangane da Bilkisu. Anya ba Bilkisu bace duk lokacin da zai kwanta bacci zai keɓe shi kaɗai sai ya ji aman sautinta lokacin take yi masa magiyar neman taimako? Girgiza kansa yayi lokaci ɗaya zufa ta shiga karyo masa. Gaskiya ba ita bace wannan yarinyar, amma ta yaya take rikide masa take neman ruguza masa tunaninsa gabaki ɗaya? Idan yana wancan calculation ɗin kwakwalwarsa tsayawa take yi cak, don tun haɗuwarsa da ita yake jin tamkar ya santa wani waje. Yaye labulen ɗakin mahaifiyarsa ta yi, ta ce, Abdul, lafiyarka kuwa? Har yanzu baka tafi masallaci ba? Gashin har an tada sallah. Da sauri ya dubi Inna da jajayen idanuwansa suka cicciko da hawaye. Ta ce, ko dai jikin naka ne? Me ke damun ka haka? Kaga yadda kake zufa, idanuwanka suka yi ja kuwa? Miƙewa ya tsaye ya ce, wallahi Inna, kaina ne yake ciwo sosai shi yasa.
Kin san ina can ina wani tunani na ji kiran sallar wallahi, bari ki gan ƙarasa masallacin. Bai jira cewar ta ba ya fice abinsa. A can ɓangaren su Kamal kuwa, Nawal ce ke faɗin, "Ya Kamal, wannan kwalliya haka da ka ci da daddaren nan, ko dai wajen antinmu zaka je ne? Sai kamshin turare kake yi tamkar kayi wanka a kamfanin turare." Jan hancin Nawal ya yi, ta yi dariya, wayarsa na kara a kunnensa, cikin murya mai taushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki kin ji, gani nan zuwa, kwana biyu abubuwa ne suka yi min yawa sosai wallahi, amma yau zan cika miki alƙawari. Yanzu haka na fito na shirya ma zan gaida momi ne sai in taho, ki ce wa Muhsin ina gaisuwa, gani nan zuwa." Ya datse wayar ya dubi Nawal da take ta kallonsa tana murmushi. Ya ce, "Ke kuma me kike cewa Nawal ɗin yaya Kamal, wato ke ma kin iya munafunci irin na Afi ko?" Ta ce, "Ba haka ba ne yaya, kawai dai kayi kyau ne sosai wallahi, ga kamshi kana ta zubawa. Yanzu dai wace ce antin namu, ko yaya Bilkisu ce?" Da sauri ya kalle ta, nan da nan ya haɗe girar sama da ta ƙasa, ganin haka ya sa gaban Nawal ya faɗi. Ta sunguyar da kanta ƙasa cike da fargabar canjawar yayan nata. Rike bakinta yayi da yatsunsa, babu walwala a fuskarsa ya ce, "Kada in sake jin kin kira sunan Bilkisu a matsayin antunku, kina ji na ko?" Gyaɗa masa kai ta yi, idan na kawo ruwa kamar za ta yi kuka. Kallon yadda ta yi ne ya sa ya ɗan saki fuska dan yana mugun son Nawal saboda nutsuwarta da kuma kamalarta, ga addini ga yarinyar da kuma ƙoƙarinta a makaranta. Ƙasa ya yi da muryarsa ya ce, "I'm sorry sweetheart, kin ji, antinku ke kaɗai zan sanar miki da sunanta kin ji." Washe baki Nawal ta yi idan ta cike da ƙwallo da ta makale mata, ta ce, "Yaya, ya sunanta kuma ina take?" Momi ce ta fito daga kicin sanye da hijabi, da alama sallah ta idar, ta leƙa kicin ɗin. Kallon yaran nata take yi cike da ƙauna, yadda Kamal ya sunkuyo da fuskarsa yana yi wa Nawal magana ƙasa-ƙasa cike da ƙauna, ita kuma tana murmushi. Ta ce, "To me ake tattaunawa ne aka makale a falo? Aka ware min auta ita ba a yi da ita." Kafin momi ta ƙaraso, Kamal ya gargaɗi Nawal kar ta faɗi abin da suke tattaunawa. Cike da gamsuwa ta ɗaga masa kai. Dukkaninsu suka sa dariya. Cikin nishaɗi ya ce, "Oya, give me five sweetheart." Suka tafa da Nawal tana dariya. Momi ta ƙaraso inda suke ta tsaya tana ci gaba da magana. "Awo, ƙyale ni ma kuka yi ina tambayar ku me kuke tattaunawa? An ƙyale min auta a ɗaki?" Yar dariya Kamal yayi ce, "Babu komai momi, tsakaninmu ne fa. Dama yanzu zan shigo in gaida ke saboda zan fita yanzu, sai zuwa ƙarfe 9:30 zan dawo." Ta ce, "Kamal, ko dai zance zaka je ne?" "Wani irin zance kuma umma?" "Ba zance zani ba. Abokina ne yake jira na yanzu haka, za mu tattauna akan harkar wani kamfani ɗinsu." Ta ce, "To a dawo lafiya, Allah ya tsare min kai Kamal. Ka dai ji tsoron Allah a duk inda kake kaji, ka kula da kanka da mutuncinka da addininka." Ya ce, "Insha Allahu mommy." Da sauri ya duba text ɗin da ya ji shigowarsa cikin wayarsa, sunan da ya gani ne My Paradise, sai text ɗin aka rubuta, "I'm waiting for you my paradise." Wani sanyi ya ji a zuciyarsa ya furta, "I'm coming for you." Ya fice, momi ta bi bayansa da kallo tana girgiza kai, tana ƙara jin san ɗan nata na ratsa zuciyarta. Duban Nawal ta yi ta ce, "Ki kira Afnan ki ce ta ajiye wayar nan ta zo ku yi tilawar karatu, kin san gobe za ku ba da hadda ko?" Ta ce, "To momi." Zama momi ta yi ta ɗaure remote ta rage ƙarar TV ɗin tana jiran zuwan yaranta. Shiko Abdul duk yanda ya so bacci ya ɗauke shi ya kasa, gabansa ƙara tsananta faɗuwa yake yi har wajen ƙarfe 12 na dare. Tabbas Bilkisu ita ce wannan yarinyar da yake hasasowa. Dafe kansa yayi, hawaye na zuba a idanuwansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da yake furtawa, duk da bai gama tabbatar da hasashen da yake yi ba, amma zai san mafita. Sauri sauri Kamal yake yi ya gama shirinsa tsaf domin tafiya makaranta, saura kaɗan ya makara, duk wani abu da yake buƙata ya ɗauka. Ya ɗauki jakar laptop ɗinsa da wasu kayansa kala ɗaya ya saka a cikin jakar. A falo ya tarar da momi da suna wal suna breakfast, duk sun yi shirin makaranta. "Ya dai Kamal, ba za ka yi breakfast ba ne? Ga yau na ga har da jaka ka ɗauka." Ya ce, "Eh momi, na makara ne, yanzu haka ina da class da zan gabatar ma da yara har da test. Dama zan ce miki idan kin ji ni shiru zan kwana a wajen Shahid ne don akwai ayyuka a kaina sosai. Don ko questions ɗin exam ban yi setting ba, kuma saura kwana 5 a soma exam. Yanzu haka zan gabatar da ayyukana ne." Ta ce, "To shikenan, Allah ya tsare, a riƙe kai dai Kamal, kai musulmi ne, banda bin mata da nufin aikata asha, na san wane ne yaro na." Ya ce mata bai, sai na dawo, kawai ya sa kai ya fice. Driving yake yi hankalinsa kwance, wayarsa ta yi ƙara. Ya duba, namba ce da ake kiransa, sai da ya yi miss call biyu a na uku ya ɗauka. Ya daka masa tsawa da faɗin, "Wai kai mahaukacin ina ne da zaka rinka kira na babu rana babu dare? Idan kuɗi kake buƙata zan baka, ka daina damuna mana. Kai dai ka san nafi ƙarfin daga ₦1 zuwa biliyan 100 ko? Don haka ka kiyaye."
Abdul ya katse shi da faɗin, "Ka bani mamaki wallahi, ni ma zan baka nawa mamakin, domin in har baka yarda ka haɗu da ni a yau ba, to kai ma ka shirya kalaman da zaka fuskanci iyalan gidanku da na gidan ɗan Maliki da shi. Na faɗa maka kuma ina da buƙatar kuɗi da buƙatar magana da kai." Ƙarar overtaking da aka yi masa ta gaban motarsa ne ya sa ya saki wayar da sauri, ya riƙe stiyarin motar da kyau, ya bi farar motar da kallo. Bili ɗan Maliki aka rubuta a baya. Hannu ya sa ya shafe kansa haɗi da cije leɓensa, yana sauke numfashi ya furta, "Bili." Sannan ya sauke lallausan murmushin da har haƙoransa suka fito, ya ce, "Za ki gane kuranki ne yau." Ya ja mota a guje ya bi bayanta. Kusan a taron motocin su ke tsere a hanya, minti minti yakan dubi bayan motar ta ya bugi sitiyarin motarsa, ya ja giyar motar a guje ya kawo daidai inda take, daidai nan kuma traffic light ta tsaye da su, hankalinta kwance, kamar yadda ta saba tana driving takan makala glass ɗinta ne baki a fuskar ta, wanda ta ɗan kwana biyu bata sa shi ba, yau kan babu laifi fuskar nan tata ta yi fayau da ita, ta yi wani sayartaccen kyau, ga fari da ta ƙara, duk da ta naɗe gyale a wuyanta bai hana kwantaccen gashin gaban goshinta fitowa ba, hancin ta zir tamkar ya taɓo bakinta. Koriyar danja ce ta nuna mata alama, wanda hakan ya sa Kamal take motarsa ya sha gabanta. Da ba dan ta riƙe kan motar da kyau ba, da babu abin da zai hana ta yin accident. Gaba ɗaya hankalinta na wani waje. Furzar da iska ta yi mai zafi daga bakinta, sannan ta ci gaba da driving hankalinta kwance. Ta san shi ne, haka take biye da shi har manyan kafofin shiga jami'a. Yanda ya take mota ya shiga a guje haka take yi ita ma. Waje daban-daban suka yi parking, sauri-sauri ya fito daga motarsa. Tafe yake wayarsa na makale a kunnensa, yana amsa waya yana murmushi, da alama yana jin daɗin call ɗin da yake yi. Duk saurinsa bai wuce ya riga ta shiga hall ɗin ba. "Fi, dubi ƙawarki Bili ta shigo, kalli wata arniyar abaya da ta zuba. Daga ganinta mai tsada ce." Wata matashiyar budurwa ce da ke gefe take wa Nafisa nuni da Bilkisu. Ita kuwa ba tare ta ɗago kai ba ta ce, "Amma ke dai kina da gulma, idan ba gulma ba ta yaya zaki ce Bilkisu ta saka doguwar riga arniya mai tsada bayan kin san wanka irin na Bili?" Dafa kafaɗar Nafisa Bili ta yi. Kamshin turarenta ne ya sa fi saurin ɗagowa, fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi ta ce, "Oh my God, oyoyo Billy, I miss you." Sai kuma ta yi tsit ganin shigowar Kamal hall ɗin, ji kake hall ɗin ya yi tsit tamkar babu wata halitta a ciki. Nan da nan kowa ya shiga taitayinsa, da sauri fi ta matsa wa Billy waje ta zauna a gefenta, ta zare glasses ɗin idonta ta mai da hankali. "Kai, gayan nan akwai wanka, dubi yadda kayan nan suka yi matuƙar karɓar jikinsa, na lura da yana son blue color, ba ke kaɗai ba wallahi, da zai aure ni ko da kullum zai rinƙa yi min shegen duka ne wallahi ina son sa, musamman yadda yake komai nasa, ga addini gashi baya kula mata ko kaɗan." Dan tsaki Bili ta yi ta juyo ga 'yan matan da suke tattaunawa ƙasa ƙasa ta ce, "Dalla ku yi mana shiru mu saurari lectures, idan kuma kuna son sa ne ku bari idan ya gama lectures sai ku je ku sanar masa." Wata uwar harara suka jefe ta da shi, suka mai da kai suna sauraron yadda yake watsa turanci. Sai da ya ɗauki awa 1.5 yana gabatarwa, sannan bayan ya gama ya dubi mutanen da ke cikin hall ɗin, daga nesa yake hango ta cikin baƙin gilashinsa, ya yi murmushin ƙeta ya ɗan ɗaga murya ya kira sunanta. Nan da nan gabanta ya yanke ya faɗi, zuciyarta ta shiga bugawa, jikinta ya haurawa, amma ganin kowa ya kasa kunne ya ga dramar da za su kwasa, sai ta dake ta haɗe rai ba tare ta motsa ba. Nan da nan class ɗin ya ɗauki ƙananan maganganu. A kausashe ya yi maganar da faɗin, "Bilkisu Bala ɗan Maliki, stand up." Wani mawuyacin yawu ta haɗiye sannan ta miƙe tsaye kanta a ƙasa. Bai ce komai ba, ya kalli class ɗin ya ce, "Yanzu za mu gabatar da CA ɗinmu, ina fatan kun shirya." Suka ce, "Yes sir." Ya ce, "Bilkisu, fito waje ki zauna a nan." Ya nuna wani seat da babu kowa. Murmushi ta yi domin ta fahimci inda ya dosa. Bayan ya manta cewar ya sanar mata da zai yi test ɗin a yau, kuma ta samu ta ɗan binciki handout ɗinsa da asuba bayan ta yi sallah, babu faɗuwar gaba ko tsoro ta fito, ya bi bayanta da kallo, duk da cewa a cikin glass ne, amma wasu daga cikin ɗaliban nan suka fara nuna wa juna suna taɓa juna har ta zauna, sannan ya juya ya so makaranto question ɗin test ɗin da zai musu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.